Masu kallon mu, assalamu alaikum warahmatullah, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Ina Mafita, wanda yake tattaunawa akan matsalolin zamantakewar aure da kuma yadda za a shawo kan matsalolin. Kamar yadda aka saba, suna na Zainab Mai Agogo, kuma a tare da ni akwai Husna Kamshi. Malama Husna, a madadin masu kallo muna miki barka da shigowa a karo na biyu.
Ok, to na gode.
To idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata mun yi magana ne akan matsalolin da ke faruwa tsakanin miji da mata da yadda ya kamata su dinga ba juna kulawa, inda muka fara yin magana akan maza, daga baya muka gangaro kan mata, wanda a nan ne kuma lokaci ya mana halinsa. Insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba za mu ɗora akan wannan maudu'i da muke tattaunawa. Malama Husna, Husna Kamshi. Kin san a wancan makon mun yi magana ne akan yadda kyautatawa, yadda mace, tunda mun yi magana akan namiji, muna cikin magana akan matan, yadda su ma za su dinga jan mazajensu a jiki da yadda za su dinga ba su kulawa da kuma girmamawa. To akwai saƙo wanda ya shigo wanda take cewa ita ta ɓangaren kima abin ya shigo, ina ga zan ari bakinta in fara faɗa tukunna kafin mu tsunduma ciki mu ji daga bakinta, inda take cewa sun yi auren soyayya da mijinta, yana nuna mata kulawa sosai kafin a yi auren, bayan an yi auren ma na ɗan lokaci kaɗan yana nuna mata irin wannan kulawar da soyayya.
Na'am.
To amma kuma tun ba a yi nisa ba sai kuma ya ɗan fara janyewa ko ya fara fito da wasu halaye ne wanda ita bata saba da waɗannan halayen ba.
Ba tana gyarawa ba, tana komi ta ce ko irin namiji ya dawo irin ka taho oyoyo ɗin nan baby, sai ya ɗan raɓe ya wuce.
Yawwa, eh, kaɗan yi hogin ɗin mijinka.
Kin ga ai tozarci ne wannan. Ta kira shi baby, ya ce ya za a yi shi baby, yaron shi baby, shi bai son iskanci.
Ba daɗi. To, shi bebin ya mishi ƙanƙanta ne, baya son wannan sunan.
Eh. Ta tana ce mishi hubbi ko ta ce mishi habibi, wani fannin ta ce mishi sweetheart, shi ma dai irin ya ignoring nata, eh, bai dame shi ba.
Bai masa ba.
Kuma alhalin ta ce ina irin kin san mu mata da wani fannin in ka ɗan ga canji ka ɗan dinga bibiyan miji, me ya faru, me ya faru. Sai ta ɗan bi wayan shi, sai ta ga a chat ɗin shi da budurwa har shagwaɓa yake, yana nan narke mata baby zan waye.
To, shi ɗin ne ma maimakon ma shi za a yi wa shagwaɓar, shi ne ma yake yin shagwaɓar.
Har da voice ɗin shi. Yawwa, shi ne yake yi baby zan waye.
Masha Allah.
Ta ce bayan ita tana so ta gaina mata wannan. To ita bai mata ba, tun da ƙarshe dai an ce maka baby, ai ƙarshen shagwaɓa kwa ta tabbata a cikin gida.
Sosai, ƙwarai da gaske.
An mai da kai ɗan jariri ne, duk girman ka aka ce maka baby zaka je ka kayi ƙasa.
Sosai.
Kana ɗan wani nan, to ta ma gaya mishi gaba ɗaya ya tattara ta.
In wani ne ma ai sai abin irin 'yan jariran.
A har da ƴar turje-turjen nan in wani ne.
Don ya tabbatar mata da cewa to bebin nan ne da ta faɗa.
Eh, shi fa bebin ne. To shi ai matar shi fa yana ganin ta ya za ta ce mishi baby. Wanda mu a yanzu don kin ce wa mijinki baby, ya ce miki baby, wani abu ne na ƙarin shauƙin ƙauna.
Maimakon a faɗi sunan nan kai tsaye.
Ai yawwa, to shi sai dai ya ce misali in sunanta Aisha, Aisha.
Ƙila ma ya ɗan ce mata Indodo.
Eh, har ƴarta ta ce ƴarta har ta ma saba ta riƙe ita ma Aisha take ce mata.
Subhanallah, saboda tana jin ana faɗa yau da gobe.
Kin ga ƙarshen wulaƙanta kenan. Ta ya za ka dinga kiran sunanka, sunan matarka?
Kai tsaye.
Yanzu kai kawai ta ce Bala, ai za ka ji wani dirim.
Ba daɗi.
To yawwa, to ita ma tana buƙatar daraja ai.
Shi kuma sai ya ga kamar bata daraja shi ba. Sosai.
Tunda uwar 'ya'yanka ce, in ka girmama ta 'ya'yanka za su taso su ma su girmama ta ne.
Kuma kai ma su girmama ka saboda kana girmama mahaifiyarsu.
Sosai ma kuwa. Sannan a ce cikin gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ma wace irin soyayya ce baya wa matan shi?
Sallam. Ba a yi ba. Ƙwarai da gaske.
Wace irin ba irin soyayyar da mu fa ba irin soyayyar da ba a kawo mana ba, Ƙur'ani ya kawo mana, hadisan Annabi.
Gashi nan ma an ce Nana Aisha ma wani lokacin yana kiranta da Aish.
Har Ayush, to ki duba ki ga irin yadda kin ga yayi ya lanƙwasa sunan, an dole za ta ji farin ciki ko ya ce mata Humaira.
Sosai. Kin ga shi ma ya gyara sosai.
Amma ke namiji kawai zo ki gatsa sunan ki, haba.
Ba daɗi.
Dole mace za ta ji wani irin ciwo, kuma ki zo ki tarar yana gaya ma wata zindiƙiya a waje. Yana ce mata my love ko sweetheart ko baby.
Ke gashi ke
Ke bai gaya miki wannan sunan ba, ke da kika gaya mishi ya ce kin abun nan ɗin shi, wani irin abu ne mace ba za ta ci.
da ciwo.
Babu irin abin da mace ba za ta ci a cikin al'amarin ba. Dole kuma zuciyarta za ta rabu biyu. Za ta dinga tunanin ta zauna ne ko kuwa a'a ta fita.
Haka.
Yana daga cikin ɗayan abin da yake sa wasu matan tsalle-tsalle.
Ko ƙawaye ma a zuga idan wata ƙawarta ta zo ta ga abin da mijin ke yi misali.
Yawwa, yau ta zo yawa idan mace kin san wasu idan baka faɗa a gida ba sai kana ganin ƙawarka makusanciyarka ai zaka iya gaya mata matsala.
Haka ne.
Ko aya ta zo ta ganki kin ɗan yi kuka, tunda akwai lokacin da mace za ta zauna ta sha kukanta ta rasa ina za ta sa ranta.
Sosai.
To lokacin da kika yi baƙuwa, ai kin ji kin ji kin ji tab ɗin kike zaune, ai ki miƙe, ai ba a zama. Kin ga ta bata gurguwar shawara.
Sosai, ta sa ta a hanya mara kyau.
Yawwa, za a malƙwasa ta ne maybe a juya mata tunaninta, ko da ta ce a'a ita ba za in ta zauna sheɗan zai dinga da mata da wannan maganganun da suka yi da ƙawarta. Ai ba a zama namiji, ke kya zauna namiji ya miki kaza, ai kin ga ga mazan nan a titi. Su ma haka ake ce musu mata.
Haka.
Ni jin kunne na na ga, ko in ce ganin ido na na ga wacce ta faɗan haka.
Subhanallah.
Ta ce ita tun da mijinta ya juya mata baya sai ta yi fakejin nashi.
Shikenan, ba shi da amfani.
Ta fallatsa waje. Na ce to ke kuwa ya kike da haƙƙin aure? A'a, shi ma ai shi ma fita ike je iskancin shi ya dawo.
Wato ita babu ruwanta tunda shi ma ya ita ta yi.
Yawwa, ehe.
Wato zunubin gaba ɗaya a ɗora musu, ita bata damu ba.
Duk kin ga sai su rungumi juna su tsalle su faɗa wuta.
Shikenan.
Haka ne mana. Tunda in ke biki zauna kin mishi addu'a ta shirya ba. Tunda idan ke shi ya fita ke kin fita. Wannan zuri'a ki hango min wace irin zuri'a za a samu.
An gurɓata ta, gurɓatacciya.
Kuma babban sila shine wannan mijin. Tunda duk in ka tsallaka gonar wani, kai ma ka rubuta ka ajiye sai an tsallaka taka.
Gaskiya ne.
Faɗar Annabi ce in dai ka tsallake shingen wani kai ma sai an tsallake naka.
Da ya tsaya ya riƙe gidansa da kyau, duk haka ba za ta faru ba.
In har ka ba wa mace kulawa, ba irin macen da ba za ka samu a cikin gidanka ba. Idan ka ga ba za ka iya ba, ka ƙara mana in kana da hali.
Haka.
Da a ce yau ga ka kai ne can tsallaka can haka je ka kwaso wa kanka tashin hankali. Gidanka ka wargaza farin cikin su, nan kuma Allah ya tashi jarrabar ka, ko ka je ka ɗebo wa kanka mugun jiya ko sanyin nan ka ɗebo wa kanka ka yaɓa matarka, kun tashi ka tashe ku daga aiki.
Gaskiya an samu matsala.
Ka cuce ta, ka cuci iyalinka, sannan kuma ka gurɓata zuri'arka. Sama ba a bi matarka ba. Ko kana ganin ai kai kana da wayo, bari kana ɗan yin abu a ɓoye, akwai haula. Watan wata rana ita zina bashi ce.
Haka ne.
Wallahi in dai ka taɓa sai an taɓa. Ko ba a taɓa ‘ya'yanka ba za a taɓa ‘ya'yan ‘ya'yanka, sai fa abin nan ya bibici ne. To wasu ba sa tunanin wannan. Ba sa taɓa wannan tunanin, kawai gani suke yi sun ci bilis. Ba bilis ya ci ba wallahi. Sai an bibiya. To shi yasa za ki ga majority sai a dinga ai matan aure suna yawo ai. A bibiyi bayan su mana.
Sosai. Kuma tunda misali kamar yanzu ita wannan da muke magana a kanta, gashi mijinta ne ga abin da take so.
Yawwa.
Kila bai tsaya ya fahimce ta ga abin da take so ɗin ba ballantana.
Ta gaya min, ta ce na sha in zaunar da shi. Ta ce akwai lokacin da na bata wata shawara. Na ce bai dawowa da wuri bai waye. Na ce ki ɗan dakata har ya dawo. In ya dawo ki mishi duk abin da ya kamata na faranta rai. Ko da yana ƙunci na ce ki danna zuciyanki. Ki yi duk abin da ya kamata. Yana zaune ki ɗan zo. Kin ga irin yana ɗan danna wayan shi maybe chat ɗin shi yake. Na ce ki lallanƙwashe ki sha kwalliyarki ki ɗau ƙamshin ki. Duk wani abu na jan hankali ki yi, ki zo ki same shi. Bari mu ɗan haura can. Dan zo ki ɗan yi laf a jikin shi kina ɗan shashafa shi.
Haka.
Baby dan Allah magana nake son yi da kai. Cikin magana cikin furuci ki ɗan zuƙe muryar nan da ake yi. Ai lokacin da kuke yake gidanku wani irin murya kike wa namiji lokacin da yake neman auren ki?
Haka.
Murya ce za ki je ki ke in ana waya ku da kuke kusa ba za ki san me ake faɗa ba.
Sosai.
Amma in aka yi aure wata sai ta buɗe gaba ɗaya volume ɗinta ta kai shi ƙarshe. In kika je da wata take magana da mijin ma sai ki ce anya ko wannan matar shi ce? Yi kamar yaƙi. Kin ga shi namiji sai kiga sai a hankali ya ga wannan can ya fita ana kashe mishi ido.
Gaskiya.
Ta wani malami ne da muka ga wa'azin shi ya ce ki ɗan ma mijinki sigina, ki ɗan ba yi kina ɗan kashe mishi ido, ko da kina ɗan kaiwa da kawo ne yana falo, ki ɗan kashe mishi.
To kuma ai sai ya ɗauka da wata manufa kawai kyamun sigina ana zaune kalau.
Ba komi. Aha, ba komi, in aka saba yau da gobe zai san cewar ƙauna ce.
To kuma da wannan tun da kila kawai rana ɗaya kawai ta ya ga an ɗan mishi wannan abin ai ba zai
Yawwa, eh, an mishi sigina, sai ya ce zo nan, in ya ce zo nan, dan ce a ɗan lallankwashe, amma wata fir fit kamar ana yaƙi.
Wata kuma kin san abin da ya sa kila mazan ba sa jawo su a jika, ba sa iya gyara jikin nasu kamar da kika ba wancan shawara.
Yawwa, sosai.
Kin zo dukun dukun, ta yaya ko miji zai ce zai yi maraba da ke?
Akwai su. Wallahi kin zo fa ash akbara, in ji mai hadisi.
Wallahi.
Ire-iren wannan ai suna da yawa. Kin ga ai mun yi magana wancan akan irin waɗannan matan.
Sosai, sosai.
To amma yanzu muna magana ne akan ita wannan, tana faɗa akan ishinta ne na yanda za ta gyara.
Ita wannan, sosai, sosai.
Ce ta ce da ciki a jikinta wata 8. Ta mun hotonta, ta mun snapping, na gani fa. Ta yi gyaran kai, ta yi ƙunshi. Kusan ƙarfe 8 ta mun magana. Amma yanda ta gyara, wallahi ba za ki ce mai ciki ba ce. Kin san yanda ciki yake canja mace.
Ta gyara tana jiran isowar mai gida.
Ta yi hadda ɗan jan bakinta, an ɗan gyaggyara, an taji gira, ta yi kwalliyanta tsatsaf tsatsaf, tana jiran shi. Ta ce amma da ya shigo ko kallon ta bai ba. Ta tashi irin ka je ka ɗan rungumo mutum ga mai ciki ya ana son faranta mata. Ko da rigima ce, namiji kakan ajiye rigimar ka har a samu ta sauka lafiya.
Haka.
Tunda ana son a ganta komai nata yanda ake son mace mai ciki ya kasance, jininta bai hau ba, bai yi ƙasa ba, bai waye ba, ba ta cikin wata damuwa, ana son a faranta mata to babu wannan.
Amma ta taɓa tambayarsa, me yasa zan maka kwalliya in yi abu kaza in yi kaza, ka san dai duk abin nan da na yi dan kai na yi, amma baka appreciating, me yasa haka?
Ta zo- Eh to.
Ta taɓa tambayarsa?
Ito gaskiya ba mai wannan magana ba. Ban tambaye ta ko ta taɓa mishi irin, ta dai ce min ta sha ta zaunar da shi wani fannin ta tambaye shi me ta mishi, ko a'a ba ta burge shi ne, ko a'a in ta girki, tunda kowa akwai ɓangaren da yake, wani zai ce wajen shimfiɗa, wani zai ce wajen abinci, wani zai ce wajen gyara.
To yaushe aka yi daren bare garin ya waye dududu an yi aure ba daɗewa.
A haihuwa ta biyu ma take. Tun tana da yarta. Bikiti ta ce sai ya kira sunanta har 'yar ta abin nan Har ta saba da abin, kin ga za ta yi haihuwa na biyu ne, kin ga yarinya ce, yarinyar mace ce sosai, irin ba tafi irin 23.
Ta haihuwar fari. Haka a gaban 'yar zahiri. Kuma tun a wancan lokacin bai gyara ba har wannan lokacin da ake shirin yin.
Bai gyara ba. Ta ce ta ba shi ma damar ya ƙara aure. Dan har nake ce mata in aure yake son ya ƙara, nace akwai namijin da in yana son ƙarin aure ya fuskanci matar shi bata so, to zai murɗe ta tsula rashin mutunci, ke da kanki sai kin ji gara a kawo miki wata. Ta ce wallahi ta ba shi wannan damar ta ya ƙara aure tunda ta san yana da budurwa.
Ko a samu zaman lafiya.
Ta ce ta yadda ya auri yarinyar. To ba ma batun auren, a'a, irin soyayya ne na titi, soyayya mara ma'ana. To duk soyayya da za a ɗauka shekara 1, shekara 2, ai ka san namiji kwa dai iskanci ya kawo, ba aure ba.
Haka.
Za a yi ta zama, a yi ta zama, kai ba kuɗi ka kai gidan su yarinya ba. Kai ba wata ƙarfin magana ce yawa a gidan ba.
Ba wata magana ƙwaƙƙwara ba.
Kawai a'a soyayya ce ake yi, ya zo maybe ya kai ki unguwa, a zo a ɗan yi soyayya, ya siyo miki yan su ice cream, pizza. Ai in mace mai hankali ce, daga lokacin da namiji ya shekara a gidanku biki ji ya ɗan motsa manya sun shiga to wannan kawai tattara shi ki ajiye shi a gefe.
Gaskiya ne.
Ba mijin aure ba ne.
Yana can yana wahaltawa wasu matan a waje, ga matan a gida, ka ƙi ka bata kulawa da take so.
Yawwa. Ga matarka Ni kana da mata ma a cikin gida ka zo kana mun ka ma rainin hankali kenan. Ni yar iska ce? Ni kenan ka mai da ni kawai ni ce wacce za ka zo ka ɗan ka dinga rage dare. Ai da mata za su gane, yan mata, namiji ya zo miki wata 1, 2, 3, to ɗan fara mishi maganar aure. Ki ji yaya zai auren ne?
Idan zai auren Sosai.
Ko duniya ko yake kashe miki. Saboda daga wannan zancen za fa a je a zance ki tas.
Wani kuma aka yi masa zancen auren, in ba da auren ya zo ba zai fara ja da baya.
Yawwa.
Ko ya fara ce miki a gara a ƙara fahimtar juna tukunna kafin a shigo da magana aure.
To kin san Wace fahimtar juna ce ba mu yi ta a wata ɗaya ba? Wace fahimtar juna za mu? Ai duk fahimtar juna da ba a yi ta a wata ɗaya ba. Kai aka yi wata 1, 2 ana zance.
Gidansu ma ba su tuhuma ba, to gidan sai a hankali, sai dai illa ban zance ai.
Bare ai shekaru.
Yawwa, ba wai a tafi har ai shekara 2.
Har sama da haka ana yi.
Kai.
A ce ana fahimtar juna ne kila, ko kuma a'a yana gini ne bai gama ba, bari dai yayi ta zuwa din yana rage dare kamar yadda kika faɗa, ko kuma karatu yake yi so ake ya kammala, ita kuma sai ta zauna zaman jiransa har sai ya kammala kuma sai a yi auren.
Sai dai ko in karatu. Eh to akwai irin waɗannan, za a ce yana gini, za a mishi uzuri dama wannan. To wannan kuma za ki ga ai a samari aka fi samun irin wannan.
Haka ne.
Amma gidanci har in ya fara neman wata, to dama ya shirya ma auren ne.
Bai kamata a ɗau lokaci ba.
Yawwa, bai kamata a ɗau lokaci ba. A wannan ɗaukar lokaci ne ake samun matsaltsalu hawa-hawa. Ita wannan ta waje tana ganin ta cikin gida kamar ko kasawa ta ka maza da ƙarya.
Haka.
In ya zo ya karkace ya fara, duk namijin arziki zai ai ba zai yi maganan matar shi ta cikin gida ba.
Sosai.
Amma sai ki ga 'yan matan suna cewa ai ni ce min wallahi ba ta iya girki ba, kwalliya ba ta iya ba, in fa ne kwalliya cewa ike yadda kika san horal ai.
To ita ma kuma ta wajen da ya zo ya gaya mata haka, in mai hankali ce bai kamata ta yadda da shi ba, tunda har namiji zai ɗauko labarin gidansa.
To ai za ki ga ko rauni ne irin namu na mata. Dan ya ko wacce ta zo za ta zama ƙawarta gyaran jiki suke hira na ci, sai cewa ƙawarta ta tafi. Kin irin an gama waya, irin an gama kalbi ma ake ce mishi. Kin ga zuciya ce shi gaba ɗaya. Sai take ce mata ai matar shi in sha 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 ce, bata iya komai ba.
Subhanallah.
Kin ganta da yana faɗa min ai waye ai shi in ya ganna ai kaza kaza. Na ɗago na kalli na ce ai ke ce babbar sha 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 kuwa.
Sosai kuwa.
Ke ya mayar sha sha sha. Na ce har namijin da yake zaune da mace tsawon shekaru ya je ya nemi aurenta ya kashe kuɗaɗe ya zo ya ajiye ta suka haihu, maybe ba shi ma a haihuwa uku. Na ce har ya iya buɗe baki ya gaya miki na ƙasinta, na ce wace ki?
Kuma kika yarda? Kina murna.
Na ce ita ce farkon soyayyar shi fa, maybe da ita ya fara soyayya, da ita ya ginu. Na ce to ke wace ce ɗorin ɗosanar da izo iganki da maybe in ya gama zance da ke yana gaba wata ce.
Ba tabbas.
Tunda su zukatan maza dama an yi sani ba da son abu ɗaya ba.
Ɗaya ba sosai.
Duk inda kika kai da gyara da kyau da wani kwalisa da wani waye, ke wala ya fita sai ya ga wata ya ce wacce ta burge shi. Wannan dama haka Allah yi maza.
Halayyar su ce.
Halayyar su ce, dole haka za mu yi haƙuri. Duk inda kika kai da waye, ta yiwu 'yan matan nan nashi sun kai 5. Wani ma za ki ga unguwa unguwa yana da budurwa.
Ikon Allah.
Wani gari gari yana da budurwa. To kin ga ke wace ce dan ya zo ya ce miki matar shi kaza kaza. Kina aure kina haihuwa ɗaya, wani wata 10 ne. Zai fita ibada neman wata. Ke ma ce ai na yi mata ta biyu duk har yanzu ban samu abin da nake. Tsafa ki ga namiji da mace huɗu wai, amma a cikin hudun nan bai samu abin da yake so ba.
Wani ma za ki ga kai ana cikin hidimar aurensa, amma kuma ga wata can a gefe ita ma kuma budurwarsa ce.
Wani ran ɗaurin aure in baki sa'a ba kafin a kashi ɗakin ki ya je ya zance da wata.
Subhanallah.
Kin ga kat kenan.
Kat kenan.
Tunda yana ɗokin zai je ya ga sabuwar amarya, to zai je izance wata ya lallaba ta, ya kwantar mata da hankali.
Ya lallaba ta. Musamman in ta san zai yi auren kenan.
Ai ki idan fa ta sani. Ai ana gama nan da wasu 'yan watanni ke ma zan fito na aure ki.
Shikenan. To masu kallon mu, kada dai ku manta muna cikin shirin mu na Ina Mafita ne, wanda muke tattaunawa akan matsalolin zamantakewar aure. Za mu je mu shakata, idan mun dawo za mu ɗora. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. To Husna Kamshi, muna magana ne akan ita waccan baiwar Allah da ta kawo korafinta ko kokenta take buƙatar a bata shawara. Shin wace shawara zaki bata? Ba ita ba ma, na san akwai mata da dama waɗanda suke cikin matsala makamanciyar tata. Kila yanzu in suka ji za su ce kai gaskiya kam an taɓo inda yake mana ciwo, kuma su ma suna son su samu mafita akan wannan.
Yake min ƙaiƙayi.
Shin wace shawara za a bata? Ta ci gaba da yi ne ko kuma a ta dan sarara tunda ya nuna baya so?
Eh to, akwai wani abu da mu mata miki dan zan dan taɓa. Wasu za ki ga ya danganta kamar yadda muka yi maganar namiji, za ki ga mace ta yi Duk inda namiji ikikif, duk inda yake zaune ta makale mishi, bai samun space. Shi akwai mazan da suke son space. Idan namiji na zaune ba kulli yaumin fa a ce kin zo kin makale mishi bi dani baby wani wallahi ci zai kamar kina watsa mishi zagi.
Ke ga mai miji.
Sai ki dan dinga bashi gap, ki dan tafi.
A bashi ya sarara.
Yawwa, ya dan yi dan chat ɗin nan, kin san maza da chat, sai an dan kikif kikif an gama ci, an dan yi hira da ita, sai ki dan bashi. Ya zaki? Ki ma sai ki je ki dan hau ki dan yi dan me za ki dan gyaggyara,
Duba duban ki, ki dan yi In ma aikin gida ne baki ƙarasa ba, je ki yi abinki.
ki ƙarasa. To da kike mishi wannan, in ya dawo kina zaune kar ki tashi, zauna sannu da zuwa, kawai ki ci gaba da danna waya.
Kar ta je ta yi mishi wannan abin da ta saba.
Kar ta je. Sannu da zuwa. Ki tashi in ruwa ne ki kawo mishi, ki ajiye mishi da abinci, ki shiga sabgar gaban ki. Haka za ta yi mishi.
Ko in kula.
Ki nuna ke ma baki damu da shi ba. In ya shiga ɗaki yana kwance, in kika ɗan shigo kana buƙatar wani abu ne, ya ce miki a'a, sai ki fita.
Ware.
Ki je ke kuma ki je ki yi ta ɗan nishaɗin ki, ke ma kar ki nuna a damuwa kike, ki nuna ke ma zuciyarki fes.
Ki ta farin ciki.
Ke ko chatin ɗin ƙarya ne da wayar ƙarya fara, ki yi ta tuntsira dariya.
Wato dai a ɗan sosa masa rai kenan.
Shi ma ki taɓa shi.
Saboda na san dole in ya ga wannan canjin ai ransa zai ɗan soso.
Shi ya za ai ki nuna ke ma tun da bai yi ta kanki shekara 3 4, wallahi muna haka, ai ajiye shi a gefe, kina chatting kina nishaɗi, ha wance kaza, wallahi kin ga ina son abu, ki ta yi.
Tunda haka ya nuna yana so, to sai a miki.
Duk wani abu da yake na ka'ida ki mishi, yi mishi. In dare yayi ki tsala wankan ki, ki ɗau wanka na fitina wa, ki je ki baje baje a gado.
Kar ta fasa.
Inda dama ɗora mishi ƙafa, kuma wallahi ki je kina bacci.
Kila har da munshari.
Eh.
Hankali kwance.
Ki ɗaiɗai, kar ki nuna mishi so ba damuwa yake so ya ganki, ki tattara ki ajiye shi. Da kanshi sai ya zo ya fara, ni za a wulaƙanta, in masifaffe ne kenan, ni za a tozarta a gidan da ke ce mene maka?
Wato ki nuna ba. To.
Na hana ka ci, na hana ka sha, ko na ban kai maka ruwan ko ban maka kaza ba.
Abubuwan kyautata wanda take dai dama bata daina ba.
Bata daina ba.
Amma dai wannan na niƙar da take yi ɗin ne za ta
duk wani su baby su waye ajiye su wani sweetheart. Idan sunan yanku Zara baby na kenan, baban Zara.
Shikenan.
Shikenan.
Abin da bai saba ji ba ranar yaji.
Baban Zara wannan zai fita fu, in ya dawo ki kuma ɗauka ki gyara gidanki ko ina da girki mai daɗi duk ki mishi, duk kuma abin da ya buƙata kar ki ce ba za ki bai, ai a ƙasan shi kike.
Duk abubuwan da ta saba yi masa ta yi, kawai abin da ba za ta yi ba shine wannan soyayyar, nuna soyayyar.
Soyayya, ajiye ta. Dan chat ɗin da kike kina mishi, ta ce har status take mishi, kai ki ƙara mishi status, ki je ki yi ta status da yan ƙawayen ki, kina in kuka ɗan yi yar dariya har na ƙarya ma ki screenshot, ki ce dan wance zo mu ɗan yi ɗan abu kaza, zan ce abu ki ɗan yi a wance kai ai wance, ki ɗora a status dole zai dinga viewing ɗin status ɗin ki.
Duk dai dan a bashi takaici.
Duk wani abu ki yi da kanshi, wallahi sai ya zo kun zauna kun sulhunta.
Wato shi ba zai iya jure wannan abin da take masa ba.
Ai duk namiji in kina faranta mishi rana ɗaya kika sauya, idan yana wulaƙanci yana wulaƙanci.
Zai sauko.
Idan yana yi kika canja mishi rana ɗaya, sai ya dinga jin ciwon abin, sai ya ji cewa ta yaya za a yi wata kan mata daina abu kaza, ki yi 3 days kina yi mishi. Ba fa wai baya so bane, yana so. Ai duk wannan ai da za ki tuhuma a majalisa ko wajen abinci sai a abokanan shi, sai kin je na bada labarin, ai in kuka kai na ɗan babbatar abokin shi na ka ci gaba, abokanan su ma suna taka gudunmawa.
Wato gashi nan basarwa ita ma ta zo ta koyi basarwar tashi.
Ke ma sai ki basar, ki ci ƙananan kayan ki, ki ta kaiwa, ki yi ta kaiwa da kawowa a saman kanshi.
Ya ta ganin giftawa ki amma ba in ba
Wallahi yana ganin ki. Ki sha kwalliya, ke ki ƙara wanka akan wanda kike da shi. Ki ɗebo wasu kaya kasiyatin ariyatin ki dinga sa su a cikin gidan nan kina kaiwa da komowa, da kanshi sai ya nemi Ki fitine shi, ki fitine rayuwar shi.
Ta fitine shi.
Ba na so ki sarara.
Ban so su sarara. Har in namiji yana wannan abun, ban son mace ta ɗaga mishi
To amma Husna Kamshi, ba kya ganin in har ta bi wannan shawarar taki, maimakon neman gira ake cewa a zo a rasa ido, ana tunanin cewa idan ta bijire masa, ta ɗan dinga nuna shakulatin ɓangaro da shi, ba ɗan soyayyen da ta saba mishi, shi ma kuma zai ɗora daga inda ya tsaya, a zo a samu matsala. Ice hanni za a yi wa abu kaza.
Zai sauko. Akwai wanda ya fi ƙarfin Allah ne?
Babu.
Wallahi ta je ta yi wannan, ta bi dare.
Ta ta addu'a tana
Ta yi ta faɗa wa Allah, ai akan sunnar Annabi take.
Haka ne.
Ta yi ta sallah tana Allah gawa ne. Allah ka mallaka min shi, Allah ka ɗora ni a kan shi, Allah ka gani ina son shi ba na son shi ba. Allah ina ƙoƙarin faranta mishi, ya Ubangiji ka waiwayo da zuciyan shi kaina. Allah ka ɗora mishi matsanancin ƙaunata. Ai in zaka tafi, in zaka sha giya sha ta dubu, in zaka miƙa ƙoƙon baranka gaba ɗaya kan ta me kake ɗaukowa
Tunda da ita ta yi abin yaƙi, sai a kai wa mai duka.
Ta yi ta faɗa mishi, ta yi ta yin salloli tana faɗa mishi, wallahi sai ta ga Allah, sai ya lokaci ɗaya za ta ga Allah ya waiwayo mata shi. Zai dawo shi da kanshi. In tana yi za ki ga ana tun ana ɗan irin ɗan wannan abin nan ɗin. Za ki iya haɗan shi shigo da abu za a dinga yi irin a ga wai za ta kula.
Tunda an ga tana basarwa.
Gode ta yi gaba. Akwai wacce za ki ga godiya yadda kika san Allah saka da alkhairi, Allah waye an wa iyayenka Amma wani za ki ga amin.
addu'a.
Wani ma in ya ce amin ɗin fa kenan. A to duk ki daina, na gode kawai ki gaba.
Dan dai ka a ce ba a gode ɗin bane kawai.
In gode ki ɗan ɗauka ki je ki aji. To shi da kanshi zai ga to wance me yake faruwa? Me ya faru har take wannan abin? A'a. Anya wance lafiya? Sai kiga ya ɗan fara zama, ya ɗan fara dawowa da wuri. An ɗan fara zama a falo. Ana ɗan danna waya, ana ko a ɗan tsiri wani ɗan kallo. Kin ɗan abin nan. Amma wance ɗan a ɗan kamun abu kaza. Daga wannan za fa ki ga an nemi shiri. Miji da mata, he kalle su.
To masu kallon mu, ga shiri ya kwararo, ga kuma lokaci ya mana halinsa. Duba da yanayin lokaci, dole a nan za mu gimtse wannan shirin. A madadin baƙuwar tamu Husna Kamshi, wacce take fasa mana da ba mu shawarwari ta yadda za a kawo zaman lafiya da ƙauna da soyayya a gidajen aurenmu. Husna, a madadin masu kallo, a sallama da su.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To a madadin ita Husna Kamshi ɗin da dukkan waɗanda suka taimaka wajen kammaluwar shirin, Zainab Mai Agogo nake cewa mu tara a shiri na gaba don jin mu ɗauke da wani sabon maudu'in.